أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin Annabi Daniyalu alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya ga Annabi Daniyalu a cikin mafarki, kamar yadda Shafi Gani Annabi ya kawo a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 112, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali. Yake cewa Annabi Daniyalu duk wanda ya gan shi zai zama jagora a cikin mafarkinsa, kuma zai zama sarki ko waziri, zai samu ilimi a cikin rayuwarsa, zai gamu da sarki azzalumi, mummunan sarki, amma zai samu rinjaye a kansa. Duk wanda ya mafarkin Annabi Daniyalu ya yi mai watan kamar ya sumbace shi, to lallai ko ya zance da shi, bishara ne ake masa da bishara babba, ko kuma ya ga ya sa mai zuma a hannunsa, to lallai haƙiƙa zai zama watan jagorori daga cikin manya-manyan malaman fassarar mafarki ko wani abu na fassara na ilimi. Wallahu a'lam.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.